Yadda gogarman Dogo Gide ya auri 'yata auren dole, inji Sani Yawuri, mahaifin Farida, amaryar Dogo Gide. A cikin wata tattaunawa mai ban tausayi cike da damuwa ƙuncin rayuwa, Sani Yawuri ya shaida yadda a halin yanzu 'yarsa Farida Sani ke hannun gogarmar 'yan bindiga Dogo Gide a matsayin amaryarsa da ya yi wa auren dole, bayan sun kai hari a kwalejin gwamnatin tarayya ta Yawuri ranar 17 ga watan Yunin shekara ta 2021. Idan ba a manta ba, a farmakin dai an kwashi ɗalibai su 90 da kuma malamai, amma an riƙa ceto wasu daga baya kuma ana riƙa tattaunawa da gwamnatin jihar Kebbi ana sakin wasu da kaɗan da kaɗan. Zuwa cikin watan Janairu lokacin da aka saki ƙarin ɗalibai 30, sauran 'yan mata 11 ne suka rage wurin su Dogo Gide, waɗanda ya tabbatar da cewa sun raba su a tsakanin su 'yan bindigar, sun aurar da su saboda gwamnati ta ƙi biyan su kuɗin fansar da suka nema a biya su. Sani Goje shi ne mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban mata da su gogarma Dogo Gide suka aura. Ya shaida irin yadda ya riƙa waya da Dogo Gide sau tarin yawa dangane da 'yarsa da har yanzu ke hannunsa a matsayin amaryarsa. In ji Sani Yawuri, ina da 'ya'ya 19 kuma matana uku. Farida ita ce ta 15 kuma yanzu shekarunta 16, wato kenan tana da shekaru 15 aka yi garkuwa da ita, in ji Sani Goje. Ya shaida cewa sau da yawa Dogo Gide na kiransa yana nuna masa cewa tun da ba za a biya su Naira miliyan 30 da babura 30 ba da suka nema, to za su aurar da yaran. Na sha yin waya da shi saboda yana kirana sosai har da ta kai yana nuna min cewa sun auri yaran. Bai fito ya nuna min cewa shi ya auri Farida 'yata mai shekaru 15 a lokacin da aka kama ta ba. Amma sai dai ya karkatar da maganar yana ce min tana hannunsa, shi ke kula da ita. Amma daga ƙarshe ya ce min matarsa ce, kuma ko ya mutu a cikin gidansu akwai wanda zai gaje ta. Goje ya ce tabbas yana min waya da 'yata Farida ba sau ɗaya ko sau biyu ba, amma dai Dogo Gide ɗin ne ke kiransa a waya, sai ya haɗa su su gaisa. Akwai ranar da ya haɗa ni da ita muka yi waya, ta kira ni tana ce min baba akwai matsala saboda za su aurar da mu. Ni kuma dama ya riga ya gaya ya shaida min haka. Sani Yawuri ya nuna gazawar ministan harkokin ilimi Adamu Adamu, wanda ya ce ya yi komai duk kuwa da cewa makarantar da aka sace yaran ta gwamnatin tarayya ce. Sannan kuma ya shaida wa wakilinmu cewa Dogo Gide ya ce shi gwamnati yake so ta sasanta da su, ba iyayen yaran ba. Dogo Gide ya ce min tun suna neman a biya su fansar miliyan 100 suka rage suka ce a biya Naira miliyan 50 da babura 30, amma gwamnatin ta yi banza da su. Wai shi ya sa suka yanke shawarar aurar da sauran 'yan matan da suka rage a hannunsu, in ji Sani Yawuri, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne da ya yi ritaya. A ƙarshe ya nuna irin halin ƙunci da suke ciki tun daga ranar da aka yi garkuwa da 'ya'yansu.
Har yau ɗin nan. Wasu iyayen ma sun mutu saboda takaici. Akwai kuma mahaifin wata ƙawar 'yata mai suna Rebecca. To mahaifinta ya shiga damuwa da ba ya iya yin hasala komai a rayuwa, ko kuɗi ka miƙa masa ba zai iya ƙidanyawa ba.